أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Gyara. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, wadda a yau muna 20 daidai ko ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 8 ga watan 2 na shekara ta 2026 miladiya. Yau ranar gabatar da karatun Kitabut Tauhid ne, wadda za mu tashi akan babin da yake magana akan wata aya wadda take cikin Suratu Ali Imran, aya ta 154. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatun minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay' qul inna al-amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labarza alladhina kutiba alaihim al-qatlu ila madaji'ihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Sai kuma ɗaya ayar da take cikin Suratul Fathi, inna fatahana kenan, aya ta 6 ce. Allah madaukakin sarki ce: wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna saw alaihim da'iratu saw wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Waɗannan ayoyin su ne ginshiƙin tattaunawar wannan babi. Babun gabar abin da take so ta yi magana shine yazunnuna billahi ghairal haqqi dhannal jahiliya. Suna yi wa Allah zato, zato wanda yake ba na gaskiya ba, zato wanda yake na jahiliya. Suna wa Allah subhanahu wa ta'ala zaton jahiliya da kafirai, mushrikai kenan, da kuma munafukai. A har kullun su zaton da suke wa Ubangiji a matsayin ba zai iya ba, dabararsu ce za ta iya da wayansu, wadda kuma har a yanzu akan samu magadansu can can da can. Akwai wanda shi a rayuwarsa kawai in dai ba tsubbi yayi ba, in dai ba sihiri yayi ba, to gani yake kawai Allah ba zai iya ba. In ka ga ƙarfin gwiwarsa, to a wannan harkar an ce za a yi sihiri, shi ne asiri, ko za a yi tsubbu, tsafi kenan, to shi a nan za ka ga ƙarfin gwiwarsa, shi ne abin zai yiwu. Amma inda za a ce Allah, to shi kawai a ganinsa Allah ba zai iya ba. To wannan mummunan zato ne, munana wa Allah zato ne. Kamar mutum ne idan ya zo Ya ce maka da Allah a taya ni da addu'a, kace to shikenan, Allah da za a yi addu'a. To shi kawai sai ya ji ka masa barazana, ka ce to amma ana buƙatar ƙaton zakara tukunna. To shi a nan yake ganin addu'ar za ta fi yiwuwa tunda an ambaci zakara. Shi yasa ake damfarar ƙauyawa da jahilai. Mutum idan ka je gurinsa sai ya tsorata ka, ya ce lamarin naka ai babba ne, amma sai an samu ƙaton zakara saboda a zubar da jini. Kowa ya gaya masa sharaɗin karɓar addu'a dole ne sai an zubar da jini, ba fa dole ba ne ba, kawai cuwa-cuwa ce ta banza da wofi, ba sharaɗi ba ne ba. Wani gani ke in dai ba a yi hakan ba to Allah ba zai karɓi wannan addu'ar ba. In ku aka yi hakan kaman an yi wa Allah dole ne, dole ma sai ya karɓa. To wannan shine yazunnuna billahi ghayra alhaqi dhanna aljahiliya, suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala zato, zaton da ba na gaskiya ba, zato irin na jahilai. To wannan gabar wannan magana ta faru ne a yaƙin Uhudu. Munafukai da mushrikai suke wa Allah Maɗaukakin sarki zato irin na jahiliya, musamman ma munafukai suke cewa ya quluna hallana min al'amri min shay, wai mu ba mu da wani al'amari a hannunmu ne, ba mu da ta cewa, kaman suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da ta cewa, babu abin da za mu tsara sai abin da aka dama cewa da mu. Sai Allah ya ce da annabi ya ce musu qul, ka gaya musu, innal amra kullahu lillah, dukkan wani lamari da umarni gaba ɗayansa na Allah ne. Allah yake jira ya faɗa tukun sannan a aiwatar. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka, suna ɓoye abin da yake ransu ba su bayyana maka shi ba. Allah yake gaya wa annabi. Yaquluna, har ma munafukan suke cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, to wallahi da a ce akwai wani lamari a hannunmu, muna da ta cewa, muna da damar da za mu ce a yi a yi, mu ce mu tsara kuma abin a yadda, to ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu ba a can gurin, a wannan yaƙin da ba a kashe mu ba a nan gurin. Shine Allah madaukakin sarki ya ce to a ba su amsa a ce musu kul, ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, ka ce musu ko da kun kasance a gidajenku, labarazal ladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, to wanda Allah madaukakin sarki ya rubuta ya tabbatar da cewa kisa ya tabbata gare shi a rannan, to har kan himbaɗa za a je a kashe shi ko da bai fito filin daga ba. Saboda haka ba wai fitowa filin yaƙin ne ya sa ka mutu ba, a'a, dama can kwananka ya ƙare, kuma sanadin da zai sa ka mutu shine a fito yaƙi a kashe ka. Saboda haka duk wanda Allah ya ƙaddara masa mutuwa, to ko yana kan shimfiɗarsa za a je a kai masa farmaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, wannan muminai an yi musu haka ne dan Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su da abin da suke ke ransu, wal yumahhisa ma fi qulubikum, sannan kuma ya goge ababen da suke zukatanku na kokwanto da zato da mummunan tsammani da kuke wa Allah. Wallahu alimun bi zati sudur, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da ababen da suke cikin zukatan mu baki ɗaya. Sai Allah madaukakin sarki alƙawarin lalle zai yi azaba ga irin waɗannan masu wannan tsammani in dai suka mutu a haka. Shine yake cewa wa yu'adhibal munafiqina, Allah zai wa munafikai azaba maza da mata kenan, wal mushrikina wal mushrikati, da mushrikai maza da mata duk sai ya musu azaba. Saboda me? Azzannina billahi dhanna sau, suna yi wa Allah mummunan zato. To ba a so kai wa Allah mummunan zato, kyakkyawan zato ake wa Allah. Allah ya ce alaihim da'iratu sau'i, duk wani gungu da wani taro da wata tawaga ta muni to ta tabbata a kansu. Wa ghadiba Allahu alaihim, sannan kuma gashi Allah ya yi fushi da su, ma'ana ya Ya ƙi su, wa la'anahum, kuma ya tsine musu, ya kore su daga rahamarsa, wa adda lahum jahannama, sannan kuma an tanadar musu da jahannama, Allah ya tanadar musu da ita. Wa sa'at masira, wannan makoma fa ta munana. Saboda haka malam ya ce wannan zato da suke wa Allah madaukakin sarki zato ne wanda babu wani bawa da ya dace ya jingina wa Allah. Kake ganin cewa inna Allah la yansuru rusulahu, wai Allah ba zai taimaki manzansa ba, bayan Allah da kansa ya faɗa ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'azratuhum wa lahum al-la'natu wa lahum su'ud dar. Allah ya faɗa ya ce zai taimaki manzanninsa. Inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu. Allah madaukakin sarki ya ce zai baiwa masu imani kariya, amma waɗannan kafirai da munafukai, musamman ma munafukan da suka bayyana musulunci a baki amma a zukatansu babu abin da yake ciki irin kafirci, su ne suke ganin cewa wannan yaƙin da aka fito annabi ba zai ci nasara ba. Kaga sun munana wa Allah zato. Sannan wasu malaman suka ce wannan zaton nasu da suka yi, suna ganin wai duk abin da ya same su baya daga cikin hukuncin Allah da ƙudurar Ubangiji, sannan baya daga cikin hukuncin Allah. Sun yi inkarin Allah madaukakin sarki akwai hikima a hannunsa da hukunci, kuma sun yi inkarin ƙaddara, sannan kuma sun yi inkarin cewa Allah madaukakin sarki fa shi ya ce zai cika addininsa, zai cika haskensa. Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiruna ko mushrikuna. Allah ya yi alƙawarin sai ya cika hasken musuluncinsa ko da mushrikai da kafirai ba sa so. To shi yasa wannan maganar da suka yi, Allah ya yi alƙawarin sai ya musu azaba. Shine ce wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna sawi. Saboda sun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala zato wanda yake mummunan zato, shine zannal jahiliya kenan. Sai aka ma dangana irin wannan zaton da suka yi da zaton jahiliya. Babu wanda yake irin wannan sai wanda yake jahili ne. A wani gun Allah madaukakin sarki ya ce zalika zannul ladina kafaru fa wailul lil ladina kafaru minan nar. Dama irin wannan zaton zato ne na kafirai, su ka kafirai kwarin azaba ya tabbata a gare su na wuta. Kaga kenan ba a yi wa Allah subhanahu wata'ala mummunan zato. Babban malami Ibn al-Qayyim a cikin wannan aya ya ce ayar farko wato an fassara ta cewa suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala zaton da suna ganin kamar bai isa ya taimaki manzansa ba. A wata farar kuma ya ce malamai sukan fassara ta cewa duk abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, kawai wannan ma ba ma daga cikin ikon Allah ba ne ba, kawai Allah ma bai san an yi ba. Masu inkarin kaddara kenan. Za mu zo akwai babi na musamman da ya magana kan su ma. Saboda haka wannan zato da ya bayyana a tattare da su suke wa Allah subhanahu wa ta'ala mummunan zato, to zato ne irin wanda munafukai suka yi, zato ne irin wanda mushrikai suka yi, kamar yadda Allah ya ambata a cikin ita inna fatahana din. To saboda haka wannan zato in dai ya tabbata ce duk wanda ya irin wannan aikin, to ya kasance ya yi mummunan zato wanda ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kuma a girman Ubangiji ba a so a jingina masa irin waɗannan kalamai, sai dai a jingina masa kalamai na hikima da buwaya da kuma izza da kuma tabbatar da cewa in Allah ya ce zai yi abu a gaskata wannan abun tabbas ne. Amma duk wanda ya irin wannan zaton yana tunanin cewa akwai wani mummunan abu da zai faru wanda Allah bai sani ba, kai inkarin sa, to kamar kayi inkari, kayi jayayya kenan da abin da yake gudana na ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki da abin da ya hukunta.
Shi ko Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya faɗa, innahu alimun bi zati sudur, shi ne ya san abin da suke cikin zukata. To babu wani abu da zai ɓuya a gare shi, kuma babu abin da zai faru a ce Allah madaukakin sarki bai sani ba. Saboda haka wannan wato zannul ladina kafaru kenan, zato ne irin na kafirai, kuma Allah madaukakin sarki ya musu alƙawarin azaba. Saboda haka azzannina billahi zanna sau'i, Allah madaukakin sarki ya musu alƙawarin sai ya azabtar da su a jahannama. Duk wanda za su yi wa Allah subhanahu wata'ala mummunan zato, lalle zai musu azaba. Saboda abin da suke nufi fa, Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa taimakon masu imani ba, Allah kaman ba zai taimaki annabi akan maƙiya ba. Sannan kuma kalmar addini da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafiruna, suna ganin wannan kalmar a haima ba ma gaskiya bace ba. Allah ya aiko manzansa ne da addini na gaskiya dan wannan addinin ya zamto yana saman kowanne addini, ko da kafirai ba sa so, sannan kuma ko da mushrikai ba sa so. Da kuma faɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waja'ala kalimatal ladzina kafaru sufula wa kalimatullahi hiya al-ulya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kalmar kafirci ita ce a ƙasa, ita kuma kalmar Ubangiji subhanahu wata'ala, ma'ana la ilaha illallah kenan, ita ce a sama. To amma dukka waɗannan munafukan, saboda suna yi wa Allah mummunan zato, suke ganin duk wannan abin da Allah ya faɗa suke ɗaukar duk ba gaskiya ba ne ba. Shine yazunnuna billahi ghairal haqqi kenan, suna yi wa Allah tuhuma da abin da ya faɗa ma ba gaskiya ba ce. Wannan fa ba ƙaramin laifi ba ne ba, laifi ne mai girman gaske, wanda a yanzu mutane ba faɗa suka yi da bakinsu cewa abin da Allah ya faɗa na zai kare su ko zai tsare su, ba su ce ƙarya ba ne ba, amma kuma ayyukanmu duk ya nuna haka, duk ayyukanmu ya nuna haka. Allah madaukakin sarki ya ce idan ka bayar zai linka maka, in kai taimako Allah zai linka ma. Amma zai ga mutum fa da kuɗin agunsa yana da shi, amma in ka ce taimaka ɗin ya ga ba zai bayar ba. Yana Allah mummunan zaton cewa idan na bayar ma talauci zan yi. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma na qasa malum min sadaqa, babu dukiya da take na ƙasa idan ka yi mata sadaka. To amma sai an zo a nemi taimako ko wata sadaka, an ce ba da abu kaza ko kuma taimaka da abin da ya samu, sai ga mutum yana jinjina aljihunsa, idan na bayar, in na bayar to shi kenan ya tafi kenan, kaman ba zan samu ba. To wannan munana wa Allah zato kenan. Amma idan ka kyautata wa Allah zato, aka zo wani mabuƙaci yake da wata buƙata, ka ɗauka ka bayar, to in Allah da za ka ga abin da Allah zai ma kafin wannan yinin ya ƙare. Shi Allah tun da dai ya alƙawarin sai ya maye ma gurbi, wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, fa Allah ya ce wa huwa khairur raziqina. Duk abin da ka ciyar ka bayar, sai Allah ya maye maka gurbin. To amma sai ga al'ummar musulmai, musamman mu a nan Najeriya, musulman Najeriya sun fi kowa rowa, kamar yadda aka ƙididdiga. An ce su musulman Najeriya akwai addini, kuma musulman ma ba na duk Najeriya ba, na arewacin Najeriya, nan arewa, jihohi 19 kenan. To an ce suna da addini, suna cika masallatai, suna da yawan karatun Alƙur'ani, to amma kuma ba sa son infaki, ma'ana taimako fi sabilillahi, ba sa iyawa sosai, ba sa taimakar al'ummar su yadda ya kamata. Suna da kuma masu hali. To amma ka je ka ga musulmin Yarabawan nan, ku da kuke ɗan fita wajen nan kuna ɗan gani, musulman Yarabawan nan, za ka ga idan Yarabawa mutum biyar za su iya haɗuwa su kafa makaranta, su gina, su biyar ko su uku ko su biyu ko mutum ɗaya ma, Su samo 'yan malaman su na addini, ustazan su zo su ce ku riƙe mana wannan makarantar. Da kansu za su yanki albashin da za su ce za mu ba ku kaza kaza. Wallahi wannan albashin a gurin waɗanda za a tattara shi bai fi mutum 10 ba. Kawai zuwa za a ce da wani za ka ba da dubu, za ka ke ba mu 100,000 duk wata, kai ma za ka ba da 100, kai ma za ka bayar, akwai matasa mun ɗauke su za su koyar mana da yara. Haka za su. Kuma ko a yanzu idan mutum ya je can a matsayin ɗan bautar ƙasa, ko ya je a matsayin yana wani neman kuɗi, suka tabbatar da cewa yana da karatun addini, to wasansa suke yi in ya je daga nan ɗin. Su danƙa masa aji da masallaci, su ta biyansa, su ɗauke masa duk wani nauyin rayuwa. Abin da mu a nan arewa ba ma yi, saboda ai muna yi wa Allah mummunan zato cewa idan na bayar kaman ba zai dawo ba. Amma ka dubi waɗanda suke 'yan Najeriya ne amma kuma sun daɗe a Saudiyya, kaga yadda idan aka ce a yi taimako yadda suke rawar ƙafa, saboda su sun ga ana yi. Zama da madaukin kanwa dama an ci yake kawo farin kai. To su daga an ce taimako ga su ma a guje suke, saboda ai suna zaune da Larabawa. Akwai wanda in tambaye na ce me yasa da lokacin da kake nan ko kuke nan ɗin ba irin wannan halin a tattare da ku? Yace wallahi dalilin da yasa shine yawan zama da waɗannan mutanen da mu'amalar da suke yi da irin yadda suke kyautata mana, sai muke ganin mu ma mu zama kamar su don mu koyi da su. Ka san in kana zaune inda mai rowa kake zaune, rowar za ka koya. In mai kyauta ne, sai ga kai ma ka koyi kyautar. Yace to wannan abin da suke komai mun fi ƙarfinsa a gunsu, ba sai mun saya ba. Shi yasa ma daga mun ji ana neman taimako muke ƙoƙarin taimakawa. Amma mu a Najeriya ta arewa sai a hankali. To saboda haka zuciyar mutum ana so ta zamto fes, a wanke tas, ya zamto yana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawan zaton da idan Allah ya ce cire abu kaza daga dukiyarka ka bayar, idan ka cire Allah zai mayar maka, to kai ƙoƙari ka yadda ka fawwala wa Allah. To amma ba ma fa na mustahabbin ba, ma na wajibin ma akwai a cikin al'umma waɗanda ba sa iya yi, saboda wai suna yi wa Allah mummunan zaton cewa idan na fidda zakka ma dukiyar ta za ta ƙare. Wannan mummunan zato ne. Hatta zakka mutum ba zai iya cirewa ba saboda yana tunanin idan ya cirewa ya rage dukiyarsa, to wannan abun kamar ya ɗauki fetur ne da kuma wuta ya cilla wa dukiyar, haka take komawa. Ko mun dare na sai Allah ya cire wannan zakkar tasa. Shine wani mai hikima ya ce fala tazannana zanna sau'i fa inna Allah aula bil jamali. Yace kada kai wa Allah madaukakin sarki mummunan zato, domin shi Allah madaukakin sarki ya fi cancanta da a ɗauke shi a matsayin wato mafi kyan cika alƙawari, mafi kyakkyawan zance. Yace wala tazannana bi nafsika qattun khairan. Yace kuma kada ka ke wa kanka zaton kai gaba ɗaya duk abin da kake alkhairi ne. Yace fa kaifa bi zalimin janin jahulun. Yace ta yaya wanda yake mutum wanda yake shi azzalimi ne, sannan kuma wanda Allah ya masa tambarin jahilci, ya tsarkake kansa ya ce shi gaba ɗaya alkhairi ne shi? Dole ka ke wa kanka, kake ɗan zargin kanka. Eh, wa qul ya nafsi ma'awa kulli su'in, kake cewa ya ke rayuwata, to ko da yaushe kina ja na akan saba wa Allah. A tarjul khaira min maitin bakhilin. Shine malam yake cewa kana tunanin alkhairi akan gidan da yake na marowata? Ba za a taɓa tsammanin alkhairi a gidan marowata ba. To saboda haka ya ce wa zunna bi nafsika su'a tajidha. Ya ce idan kai wa kuma kanka zaton sharri 100% kace kai mai sharri ne, to shikenan wannan sharrin kuma zai same ka. Yace kazalika wa khairaha kal mustahil. Ya zamto kuma in dai alkhairi kake buƙata a ranka, zai zamto kamar ma ba zai yiwu ba ma, ya kori gare ka. Saboda haka abin da za ka yi shine kullum kake wa kanka baina bainal khawfi war raja. Kar ka ɗaukan ka cewa kai tsarkakakke ne gaba ɗaya, mutumin kirki ne, kuma kar ka ɗaukan ka a matsayin mutumin banza ne.
Ka ɗaukan ka kawai mai laifi ne, kullum kake tuba kana istighfari, kuma ya zamto kullum ayyukan ka na alkhairin sun fi na sharrin yawa. Magabata da suka gabata, sahabbai da tabi'ai da manya-manyan malamai, kullum idan suka zo za su kwanta bacci sai sun tsaya sun yi kansu hisabi: yau aikin alkhairi nawa na yi, na sharrin nawa na yi? To fa idan suka gano sharrin su ya fi alkhairin su yawa, a wannan ranar ba bacci, tahi za su yi ta sallah har sai asuba ta yi, sannan za su yi shi a raka'atul fajr su fito masallaci, suna ganin kamar an yi duro kenan. Amma mu ba ruwanmu, mutum sai ya kwana yana saban Allah ko ya wuni yana yi, amma kuma sai zai ya kwanta ya ta bacci, kuma a wannan baccin zai iya zarcewa fa ya mutu, amma ba ruwanmu. To saboda haka kyakkyawan zato ake buƙata kai wa Allah madaukakin sarki, cewa kullum kana sa ran Allah zai maka afuwa, zai ma gafara. Malam ya ce a cikin wannan babi akwai mas'alolin da ya kamata mu dube su. Yace al'ula tafsiru ayati Ali Imran. Kaga wannan fasarar ta sura nan a ayan ta cikin Ali Imran abin duba ne. Sai na biyu tafsiru ayatul fathi. Sai wannan da aka fassara wannan aya ta cikin suratul fatahi, azzannina billahi ghayra sau'i ɗin nan, azanna sau'i kai. Sai kuma abu na uku, wato an ba da labarin cewa irin wannan nau'in na zargi ko na tsammani da ake da munafukai suke wa Allah madaukakin sarki na mummunan zato baya kaiwa ga nasara, baya kaiwa ga ci. Sannan abu na huɗu da babin ya karantar da mu, lalle irin wannan ba za a sallama akan irin wannan cewa duk wanda ya san sunayen Allah madaukakin sarki da siffofinsa ba, to lalle shi ma zai yi takatsantsan da kansa. Ma'ana idan dai har a irin wannan gabar kake in ka hakaito sunayen Allah da Allah ya ce wa huwa sami'ul basir ɗin nan, innahu alimun bi zati sudur, kaga duk sifofinsa ne, sai kake inkari da su ko kuma kake la'akari da su, to ba za ka yi wa Allah irin wannan zaton ba. Domin innahu alimun bi zati sudur, ya san abin da rayuka suka zukata suka ɓoye a zuka, ya san abin da duk wani mutum ya ɓoye a ransa. To sai kai tunanin haka, to ba za ka ga duk wani abu da ya faru ka ce a ai Allah ma bai san an yi ba, ko kuma ba hikimar Ubangiji ba ce, ba kaddararsa ba ce ba. To in dai ka san sunayen Allah da sifofin Allah, to irin waɗannan tunane-tunanen ma ba su zo ma ba. Shine malam yake cewa la yaslimu min zalika illa man Arafa al-asma'i was sifati wa Arafa nafsahu. Ba wanda zai yadda da haka cewa Allah madaukakin sarki shine mai komai kuma zai masa kyakkyawan zato ba irin na zannin jahiliya ba. To duk wanda ya wannan, ba wanda zai iya wannan sai wanda ya san sunayen Allah kyawawa da kuma sifofinsa, sannan kuma ya san kansa, ma'ana sai wanda ya san kansa kenan. Kenan wannan ya nuna duk wanda bai san kansa ba yakan yi wa Allah duk wani irin mummunan zaton da zai iya kai ma ga halaka gaba ɗaya. Saboda haka lalle lalle ya kamata a mu tsarkake zukatanmu, mu zama siƙa ga Ubangiji cewa Allah zai iya yin komai. Duk wani abu ka san Allah Maɗaukakin sarki zai iya yi, ba wayanka, babu dabararka. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake mana zukatanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To ƙarshen wannan babun kenan. Abin da muka faɗa na daidai, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka kuma muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.